Abin da ke faruwa, malam, da yawan mutane kusan zaka ga duk wanda ka sa ma sai ka ji ya ce shi fa abin da baya so shine ka a yi mai ƙarya ko a yaudare shi. Sai ka ga mafi yawan mutane suna kyamar waɗannan siffofi guda biyu. Ba sa son a gaya musu ƙarya, ba su son a yaudare su. Amma kuma in ba a sa ba, sai ka ga su kuma suna ɗabi'antuwa da waɗannan ɗabi'o'i guda biyu. Menene tasirin ita gaskiya wurin samar da zaman lafiya?
Tasirin gaskiya wajen samar da zaman lafiya shine, wato idan ka lura da yanayin da muke ciki, especially a yanzu misali a ƙasar mu Najeriya, to ana magana akan duniya, amma dai yanzu mu ɗauki Najeriya kamar case study, shine abin da za mu yi magana akai. A rashin gamsuwar mabiya a ƙasar nan ba wani abu ba ne ba, yana reflecting in cewa lalle lalle akwai waɗanda suke ɓoye rashin gaskiya, suke ɓoye ƙarya a cikin harkokin da ake gudanarwa a ƙasa. Shi fa mutum idan mai gaskiya ne, wallahi nasara ce kawai a gabansa. Ko kai a zahiri kana ganin ba nasara ba ne, kawai nasara ce a gun Allah. Sawa'an wannan mutumin jami'in tsaro ne, sawa'an ɗan siyasa ne, sawa'an malamin addini ne, sawa'an almajiri ne, sawa'an mutumin gari ne, duk abin da mutum ya yi in dai shi mai gaskiya ne, to Allah tabaraka wataala sai ya bashi miza. Sai Allah ya bashi miza. Duk abin da za a yi sai Allah tabaraka wataala ya ba da miza wa wato ainihin wanda yake wato ainihin yin gaskiya. To idan ka duba zaka ga tasirin gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rayu da sahabbansa da wannan, ya nuna musu shugabanci kuma ya nuna da gaske shine shugaban. Har a zuciyarsa yana tausaya musu, yana kuma ƙoƙarin abin da zai zama maslaha a gare su. Allah sai ya taimake shi, tausayin ya tabbata, abin da zai zama maslaha a gare su ma ya tabbata. To wani lokaci zaka ga mutum yana fafutukan neman shugabanci, kai kana ɗauka cewa abin da ya gaya maka akan mimbarin lokacin da yake neman zaɓe cewa zai maka kaza, zai maka kaza, zai maka kaza, ka ɗauka wannan abin da ya faɗa a bakinsa shine gaskiyar abin da yake cikin zuciyarsa. To idan aka samu saɓani tsakanin abin da ya furta da kuma abin da ya ƙudirce, to yanzu ba wai ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba, a'a, yaudarar nan da ya yi wa al'umma a lokacin da yake cewa ni zan muku kaza, kuma amma a cikin zuciyarsa kawai shi ƙoƙarinsa kawai ya ɗare kan kujerar mulki ne. In ya ɗare kan kujerar mulki shikenan magana ta ƙare, ba zai iya wa mutane komai ba. Waɗanda suka cika alƙawari su suna ganin abin da suke gani na nasarar da suke samu. Waɗanda ba su cika wannan alƙawarin ba, ya zama burin su kawai su su ɗare kan kujerar mulki ne, suka yi wa al'umma wannan dabarar na cewa ai za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To su Allah tabaraka wa ta'ala zaka ga cikin al'amuran su zaka ga babu nasara. Su duk wani shugaba, duk wani malami da yake karantar da al'umma bisa wata maslaha tashi ta daban, a cikin zuciyarsa kuma wani abu ne yake nema daban, to Allah ba zai bashi nasara ba. Allah ba zai bashi nasara ba. To saboda haka shi yasa ana so kullun tasirin gaskiya a cikin zaman lafiya shine wato ainihin tasirin gaskiya a cikin al'amarin wato ainihin samun tsaro a ƙasa shine duk lokacin da waɗanda suke nema wa tsaro suka yi, wanda ake nema wa tsaro suka yi gaskiya, waɗanda suke ƙoƙarin su nema wa al'umma tsaro su ma suka yi gaskiya, to Allah sai ya ba su nasara. Shi yasa umumul qaulin da Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina ya kare magana. Kawai duk inda masu gaskiya suke ka zama tare da su. Yanzu ba a ware maka malami ba, ba a ware maka dan siyasa ba, ba a ware maka hatta a nan wajen wasu malamai suna ganin bambancin addini ma bai da tasiri. Bambancin addini bai da tasiri a lokacin karɓan gaskiya.
Wajen karɓar gaskiya.
Iba na so yanzu mutum ya zo ya gaya muku ga gaskiyan abu nan a cikin wata mu'amala, kuma shi ba musulmi ba ne, ga musulmi nan ya zo ya faɗi abin da ba gaskiya ba, to sai a ƙyale na wannan a ce shi ba musulmi ba ne, sai a ɗauki na musulmi. Daga shi yasa aka ce wa kunu ma asadiqin, ku zama tare da masu gaskiya. Masu gaskiyan farkon nan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda gaskiyar su Allah ya kwatanta cewa tsayuwa akan gaskiya da addini dole sai ya zama kamar irin nasu. Allah tabaraka wa ta'ala ce fa in amanu, idan mutanen nan sun yi imani bi mithli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi da tsayawar ku akan gaskiya, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Ka san dai suna da daraja. Don idan da a ce ba su tsaya akan wannan ba, da Allah ba zai ba da wannan kwatancen da su ba. Amma tsaya wasu akan gaskiya, da haka sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Su wa'annan as-sadiquna su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne masu gaskiya na karon farko. To ko a ina idan aka zo ana tare da masu gaskiya, to a zama tare da masu gaskiya. Aka samu musulmin da zai cuci wanda ba musulmi ba, kuma musulmin shine ba shi da gaskiya, sai a zama tare da wancan din, shi yake da gaskiya. Ka fahimce ni?